Wasan martani, fadar shugaban ƙasa ta ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ya rikice kan batun dawo da tallafin man fetur ga al'ummar ƙasa Najeriya, inda yake ta zantaka marasa kan gado domin lashe zaɓen shekarar 2027.
Atiku Abubakar to ya ce zai dawo da tallafin man fetur a sama, sai Atiku za a yi. Bola da gwamnonin Najeriya da sanatoci sun kowa sai ya dawo gida ba kujerar nan, musamman ma gwamna namu na Malam Umar Dikko Radda, sai mun kada gwamna in Allah ya jihar Kano.
Tsohon gwamnan Kano, tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya ce akwai babban illa kan rashin haɗin kan gwamnonin Arewa duk da bala'in da ke faruwa a yankunan Arewa, musamman ma na matsalar tsaro.
Kan gwamnatocin su kansu yanzu, duk da bala'in nan da yake faruwa tsakanin Zamfara, Sokoto, Kebbi, kan ma ka sako suka sana su ukun nan, ai da jiha ɗaya ce, komai nasu ɗaya ne. Amma har zuwa yau, in dai ba jiya ko shekaran jiya aka fara ba, ba wani abu da jihohin nan uku suke haɗuwa suna yi tare don su magance wannan.
Honorable Abdulmuminu Jibrin Kofa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a jam'iyyar APC, ya ce wallahi in dai a Kano ne a zaɓen shekarar 2027, ya rantse da Allah ko kujerar ɗan majalisar jiha 'yan adawa ba za su samu ba.
Wallahi a zaɓen 2027, jam'iyya ko jam'iyyun adawa, wallahi tallahi APC ko kujera ɗaya ba za mu bar musu ba. Daga kujerar shugaban kasa sai kuma ci a Kano. Ni kuma in dai kulle kullen siyasa ne na iya ta. Ni da kai na zan je in samu shugaban kasa. Shi ke nan yayi wannan ya tsira mana ido. Ni na ɗau nauyin wannan, zan je in gashi.
Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yana yi zaɓe a Najeriya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yana yi zaɓe a Najeriya, da hope da ƙarfi na nake ga wannan, inda yana zaɓe sunan Tinubu, sunan Bola Tinubu, tsohon shugaban ƙasa, ta tsayin shugaban ƙasa a Najeriya.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Iyalansa da kansa yake wakilta. Tudun Wada ce kaɗai Nasarawa, Nasarawa ta Kudu fa laifi muka yi masa? Titin da ya shiga Tishawa, in aka mana titi ba a taimake mu ba. Wanda yan katako ya gaba, in aka mana titi ba a taimake mu ba. Yan dodo an kai mana titi ba a taimake su ba. Duk ba Nasarawa ba ce ba? Ai Nasarawa ta Arewa yake wakilta, amma ban da Nasarawa ta Kudu. Nasarawa ta Kudu ban san an yi dan majalisa a Nasarawa ba. Idan al'umma suka ce Allah san barka, ka wuce. Idan ka karɓi sakamakon ka a hannun hagu, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duka ta cikin shirin Baja Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baja Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Fadar shugaban ƙasa Najeriya ta zargi tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, da rikita matsayinsa kan shirin dawo da tallafin man fetur idan ya lashe zaɓen shekarar 2027. Mai magana da yawun shugaban ƙasa da yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga, ya ce cikin mako guda an ji bayanai daban-daban guda uku ga manufar Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Onanuga ya buƙaci Atiku ya bayyana abin da ya kira na tallafi na musamman zai gudana wanda zai amfana da yadda za a ɗauki nauyinsa a faɗin ƙasa Najeriya. Ya ce tattalin arziki ya fi ƙarfin wasa da sauya manufofi saboda zaɓen shekarar 2027. Kan wannan batu dai, shugaban ƙungiyar Alarammomi Sabilin Rashad na ɗaya daga cikin masu goyon bayan Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Tun lotan da waziri ya ce idan ya zama shugaban ƙasa zai dawo da tallafin man fetur ga al'ummar ƙasa Najeriya.
Yanzu mun ga alhamdulillah Atiku Abubakar, ADC kenan ko, to ya ce zai dawo da tallafin man fetur. Duka jiba arewan nan Allah mai albarka ake. In Allah da shi sai a sama shi Atiku za a yi. Kamar da nake dan siyasa nake, ba abin da aka ba dan talaka ya samu.
Alaramma, ba gashi kai kanka kai ma gashi kana amfana a harkar siyasan nan ba?
Ni wallahi ban taba amfana komai a siyasa. Sun ma'amanu sun makafaru ba na so su zo a siyasa. Ni kaga dan siyasa ne, ina da aikin yi. Shi yasa ga ni yanzu na fi ƙarfin komi.
Fadar shugaban kasa fa, malam, ta ce duk wannan batu na Atiku na cewa zai janye tallafin man fetur, zai dawo da shi, zai waye, kawai fa magana ce irin tasa.
Mu ne nasara, sai ranar da za mu tafi gida, sai ran zaɓen Dama za a yi zaɓen shi shugaban ƙasa da 'yan majalisu, to sai mun buga su da ƙasa gaba ɗayan su in Allah da kana, kuma sai mu je na gwamnoni, su ma nan za su ga tsare nasara.
Alaramma, ba a ce ita Najeriya tana da faɗi ba, hasali ma kai har yanzu ba a san jam'iyyar ka ba.
Faɗi, ni dama jam'iyyata ni ai ka san kowa nawa ne, tun da so ni dama na yi PDP ne wacce tsaye duk abu sayar ba da ma ni dama gwamnati nake, kuma shi kenan sai in koma sama kan katanga in tsaya, sai na ga inda tafi jama'a sai in duro. In ka bari mana, mu ba mu ne 'yan siyasan ba, ba mu ne ma aska malaman ba. Da Allah kuka ce wai gurgu mai falo wai ya ba Shekarau wai mota, saboda tsarba an rena ma talakan. In aka ce shugaban ƙasa ya ba gurgu, na gama kullum.
Amma malam, an ce fa saka alkhairi da alkhairi.
Alhamdulillah, ai dama waje za sai atin sai atin misalha. Mu da kaga dai Bola da gwamnonin Najeriya da sanatoci sun kowa sai ya dawo gida ba kujerar nan, musamman ma gwamna namu na Malam Umar Dikko Radda, sai shi zai huli fara riga rana faɗuwa. Ka je Caranci, ni nan ne aka haife ni, Caranci local government, nan ne local government din Dukku. Da yan uwa nan kullum sai sun aiko da dan Allah in taimaka musu da wani abu, ni ma ce nan ban samu ba. Yanzu dan Allah da Annabi, mu abin da baka so, wallahi mai gidan gwamna ba mu so dore ya ɗauki kankare, amma kullum ya dawo. Yanzu lokacin shi tsohon gwamna Abdullahi, ai kaga sai da aka loda mai kankare, ya sha kankare sosai a nan gama, kuma da kyar kuma Allah sai dai aka yi mai inconclusive ko to yanzu inconclusive ya wuce. Mai gidan gwamna, Allah sai ka riga na fara tuna ka ki gyarawa, sai kurin aka ɗauka an ɗora ka kurin keken bera gurin wannan yan rediyo, sai mun kada gwamna in Allah ya jihar Kano.
Shugaban ƙungiyar alarammomi Sabilin Rashad, Sheikh Alaramma Tukur Ladan kenan da ya aminta da siyasar kan katanga. Idan dai mai sauraro bai manta ba, an jadda ƙungiyoyin malaman addinin Islama suka bayyana goyon bayan takarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya yi bayani kan batun Muslim Muslim ticket bayan ya karɓi bakoncin wasu malamai na addinin Islama.
Da Muslim Muslim ticket, da Kiristan Kiristan ticket, da ainihin Muslim Kiristan ticket, ya ce duk ɗaya ne. Me yasa ya ce duk ɗaya ne? Ni duk da bai yi fassara a wasu guraren ba, duk gaba ɗaya duk wanda ya anshi gwamnati a yau cikin 'yan siyasan nan, ba wanda zai zo ya mana hukunci da Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa da constitution yake jagorantar ƙasar. Sannan a babin tauhidi, yanzu duk hayaniyan nan da ake, Allah ya riga ya gama zartar da waye shugaban ƙasa, suwaye gwamnoni a jihohi, Allah ya riga ya gama zartar da hukunci. Wani hadisi kudusi, in na fahimci hadisin da kyau, yana cewa: "Abdi, anta turidu wa ana uridu." Ga kai ga manufarka kuma ga irin ta Allah. Yace: "Fa in sallamta ni fi ma uridu, in ka miƙa min waya akan abin da nake so, shikenan ka zauna lafiya. Fa in lam tusallimni fi ma uridu, in baka miƙa wuya akan abin da nake so ba, ta abtuka fi ma turidu, zan wahalar da kai ne akan abin da kake so. Wa ma yakuni illa ma uridu, ba abin da zai kasance sai abin da nake nufi." To wannan duk fa hayaniyan nan da ake yi a Lauhul Mahfuz, yanzu Allah ya riga ya gama zartar da me hukuncinsa. To mu zo mu ta zage-zage muna cin mutuncin junanmu, ni ban ga dalili. Ya ku yan uwa masu wa'azi da karantarwa, akwai wani abu da ya kamata duka mu koya kuma mu fahimta. Yanzu duniyan Najeriya a siyasance ta dawo kan ku malamai masu wa'azi. Da sarakuna ake kallo, suke naɗawa, suke saukewa. Abu ya tashi kansu ya dawo kan 'yan siyasa. To yanzu siyasan Najeriya ta koma hannunku. Ko al'umma ke hange ku ne za ku tara mutum 1000 a cikin masallaci, ku gaya masu kalmomi, ku ɗora su akan hanya. Ina ji mana tsoron kada kuma wata rana ta zo ranar da mu ma namu darajar da kwarjinin zai zube. Amma in mun yi adalci, mun tsara ka'ida, to sulɗar ba za ta fita hannunmu ba.
Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun kenan, shehin malami a tarayyar ƙasa Najeriya. Gefe guda kuwa, tsohon gwamnan Kano, tsohon sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya ce akwai babban illa kan rashin haɗin kan gwamnonin Arewa, musamman a wannan lokaci da yankin ke fuskantar matsalar tsaro mai tsanani. Shekarau ya ce ya kamata a gwamnonin jihohin Arewa su haɗa ƙarfi da ƙarfe su yi aiki tare wajen samar da hanyoyin magance matsalar tsaro, domin rashin haɗin kai ka iya ƙara matsalolin da al'ummar ƙasa Najeriya ke fuskanta. Sanata Shekarau ya ƙara da cewa wannan batu ba abu ne da ya kamata a bar shi ga kowace jiha ita kaɗai ba, domin matsalar tsaro bata tsaya iyaka jiha ɗaya ba.
Kan gwamnatocin su kansu. Yanzu duk da bala'in nan da yake faruwa tsakanin Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kan ma ka sako su Katsina, su ukun nan ai da jiha ɗaya ce, komai nasu ɗaya ne. Amma har zuwa yau, in dai ba jiya ko shekaran jiya aka fara ba, ba wani abu da jihohin nan uku suke haɗuwa suna yi tare don su maganta wannan illa.
To malam, a matsayinka na ɗaya daga cikin dattijan da suka fito daga yankin arewacin Najeriya, yau wani kallo kake wa wannan yanki na arewa, la'akari da yau in ka cire Kano, ka cire Gombe, ka cire Jigawa, watakila kusan kowace jiha da wuya ka ji an yi mako ba a kashe mutane ko an sace ko an yi tashin hankali ba. Wannan kallo kake wa wannan yanki da?
To gaskiya akwai tashin hankali ƙwarai da gaske, amma kullum ina cewa in aka bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Yes, federal government ita ce da security, ita ce da a dokanci take da jami'an tsaro masu makamai, soja, 'yan sanda, DSS, civil defense da sauransu. Amma shi harkar tsaro, masanan tsaron za su tabbatar maka cewa kashi 80 zuwa 90 ya dogara da labarin da ake samu daga wurin al'umma. Misali, ba wai yaban kanmu ba, ka ɗauki a Kano da muka haifar da tsarin tsaro na Hisba, ba mu kira shi ma tsarin tsaro ba, a'a, mun kafa Hisba, mun ba su, mun yi doka, mun ba su iko, mun ba da kuɗin aiki, mun saya musu kayan aiki. Kowa ya sani Hisbar Kano ko sanda ba sa ɗauka, bare wani makami da sunan bindiga, bare kai zancen a motar igwawaye. Amma yau inda za ka je Kano, ka je ƙauyen ƙauye, sai ka tarar cewa sun fi yadda su je ofishin Hisba a maganta musu matsalolinsu fiye da ma su je ofishin 'yan sanda. Harkar ba wai a makamai take ba. Kowa yana kallon federal government ce da makamai da waye. Kafin ni a tunanina, kafin kai zargin federal government, su jihohin wace rawa suke takawa? Domin shugabanci shine ka nuna mutane hanya. Da muka tashi zaɓen 'yan Hisban nan, ba kawai 'yan jagaliyar siyasa muka ɗebo ko a binni muka ɗebo yara da tunanin yara ne 'yan zaune garin banza a ce su ne jama'a. Kowace mazaɓa a Kano muna da mazaɓa 484, sai muka kafa kwamitin dattawa, akalla mutum 10 zuwa 12 a wannan ƙauyen. Liman na ciki, dagaci na ciki, hakimi na ciki, alƙalin gari na ciki, in ma akwai wani fasto, shugaban kiristoci, duk muka ce ku zaɓo mana matasa, mutane nagari guda 20, su za mu ɗora nauyin kula da al'amarin wannan mazaɓa. Su suka zaɓo da illa mun ba su wato ƙa'ida, ga irin mutanen da ake so, ga irin tarbiyyar da ake so, ku ku je ku zaɓo su. Duk su suka zaɓo 'yan Hisban, kuma a can za su yi aikin. Kuma muka nuna wa ƙananan hukumomi, tunda muna ba su kuɗin su gaba ɗaya, su suka dinga ɗaukar nauyinsu, muka sa allowances da suke biyan su duk wata. Wallahi wato sai aka wayi gari matasa da magidanta ma masu sana'a sun zo sun kawo kansu sun karɓi aikin. Sai ka ga mutum yana da sana'arsa, an sa shi a schedule ɗin zai dinga patrol na dare, sun yadda su yi. Sai aka wayi gari information da ake samu daga wayannan ƙauyukan, duk wanda ya zo wani bako ko ɗan gari mai tada fitina, sai an maganta shi. Sannan muka kafa zaurukan sulhu, zaurika muka yi na dattawa a kowace mazaɓa. Sarkin Kano, saboda wato sha'awar abin da ya gani, ya ce shi zai zagaya ya ƙaddamar da kwamitocin. Zai wajen wata 3, 4 yana zagayawa, shi ke ba su takarda. Ka kalli mutumin da yake a ƙauye, sarki ya je ba shi takarda, kai ne chairman na kwamiti, kai ne memba na kwamiti, ko ba ko taro za su tsaya su yi aiki. To ai za su dinga ba da labari kan ma yanzu. Amma tsarin da ake bi yanzu, idan an kai attack wani ƙauye ko an ga motsin masu attack, kafin a ce an yi waya a headquarter state ko headquarter local government a turo 'yan sanda ko a turo sojoji su zo, mutanen gari ba a musu tsari na su aikin da kansu ba. An ƙyale 'yan ƙato da gora wanda vigilante ne, ba wani training, ba wata doka, ba abin da aka yi. Amma mu kasa da muka yi Hisba, sai da muka yi doka a majalisa muka sa hannu, sai da muka yi ka'idoji, akwai littattafai da ka'ida na aikin.
Tsohon gwamnan Kano, tsohon sanatan Kano ta tsakiya, Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, dan takarar sanatan Kano ta tsakiya a zaɓen shekarar 2027 cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa Najeriya.
Kafin mu je ga kalaman Abdulmuminu Jibrin Kofa, mu je ga kalaman matashi Shehu Fulana Dakata da yake yabo ga kungiyoyi ganin kakar zaɓen shekarar 2027 ta karato da kuma tallata gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ai a wannan kadamin da aka buɗe kamfen na zaɓe na 2027, duk ɗan jihar Kano sai ya ce alhamdulillahi, musamman waɗanda aikin su su ringa ɗaukan talla a kafafen watsa labarai ko kuma su kafa ƙungiyoyi wanda za su zagaya birni da saƙo na local government 44 na jihar Kano su tallan mai girma gwamnan jihar Kano. To ba a taɓa yin lokacin da za ka zo ka yi tallan wani gwamna hankalinka a kwance, kana da yaƙinin mutane sun gane abubuwan da gwamna yana alkhairi, za a karɓi wannan tallan naka 100% a sauƙaƙe, kamar wannan lokacin da muka samu mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Al'ummar jihar Kano sun gane cewa kowa ya ji daɗin goyo zai so a zunkuɗa shi. Shi isa muka tafi kanmu tsaye, ba dare ba rana muke tallan mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gashi kuma wani tagomashi da ake samu, kungiyoyi daban-daban kowanne sun zage dantsi, amma dai a wayannan ƙungiyoyin ban ga ƙungiya wadda take da capacity, wanda ta tsaya tsayin daka take yin motsi wanda yake mai kyau kamar wannan ƙungiya ta Kano First Renewed Hope Movement ba. Wannan ƙungiya mutane ne aƙilai masu daraja, masu mutunci a cikin wannan ƙungiya mai albarka, musamman coordinator ta wadda ta tsaya tsayin daka, Hajiya Fatima Suleiman Tafisu. Hajiya Fatima Suleiman Tafisu, Allah ya saka mata da alkhairi. Ina za ta je? Magana ce ta mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Daga ina take? Magana ce ta mai girma gwamnan jihar Kano. Kuma abin da zai baka sha'awa, wannan ƙungiya ba iya jihar Kano kawai ta tsaya Kano First ba, za ta yi talla har na Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu da dukkan waɗanda suka kamata a Najeriya nan a yi tallanta. Wannan ƙungiya mai albarka za ta tallata manufa ta jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Shi isa muke ƙara godewa Hajiya Fatima Suleiman Tafisu, yadda kika tsaya tsayin daka kika riƙe wannan coordinator naki tsakani da Allah na Kano First Renewed Hope Movement. Allah ya saka miki da albarka, kuma za mu baki goyon baya 100% kamar yadda muke ganin duk waɗansu jami'an gwamnati suna tsayawa su taimaki mai girma gwamnan jihar Kano tsakaninsu da Allah. Yanzu ɗauko sakataren gwamnati, aiki yake tsakanin shi da Allah a kanan nan. Ɗauko chief protocol Abdullahi Rogo, wannan bawan Allah ɗan albarka ne, suna tsayawa lillahi billahi su taimaki mai girma gwamna. Amma abin takaici, daga cikin waɗansu ciyamomi waɗanda zaɓaɓɓu ne aka zaɓe su, suna son su yi ungulu da kan zabo, kuma muna nan ɗaya bayan ɗaya muna gano su daki by daki. Wallahi duk wanda muka ga zai ci amanar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, billahi azimu sai mun fito mun kama sunan shi, domin gwamna muke, gwamna muke so, gwamna zami, kuma 2027 da izinin Ubangiji zai maimaita kujerarsa.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan, dan gwagwarmaya cikin jam'iyyar APC a nan Kano. A gefe guda kuwa mun jiyo Honorable Abdulmumunu Jibrin Kofa, dan majalisar tarayya mu wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, yana cewa duk wani kulle-kulle irin na siyasa ya san su. A don haka a zaɓen shekarar 2027 ba za su bar 'yan adawa su ci zaɓe ko da ɗan majalisar jiha a Kano ba. Kofa ya bayyana haka ne ta cikin wani faifan bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta, kuma ya ce zai je gurin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya faɗa masa abin da ya kamata su yi, sannan kuma ya nemi shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 ya zuba musu ido kawai.
Wallahi a zaɓen 2027, jam'iyyar ko jam'iyyun adawa, wallahi tallahi APC ko kujera ɗaya ba za mu ban musu ba. Daga kujerar shugaban kasa sai kuma ci a Kano. Ni kuma in dai kulle-kullen siyasa ne na iya ta. Ni da kaina zan je in samu shugaban kasa. Zan gaya masa abubuwan da ya kamata ya yi da abubuwan da muke so ya yi mana. Shi ke nan ya yi wannan ya tsira mana ido. Ni na ɗau nauyin wannan, zan je in gashi. Da kaina zan je in zauna da shi in gaya masa. Na san mai girma gwamna yana yi. Na sa akwai shugabanninmu da su ma duk suna yi. Amma ni wannan ina gaya muku, zan je da kaina in samu shugaban kasa in gaya masa me ya kamata ya yi da kuma me muke so ya yi mana, kuma ya zauna ya zura mana ido. Ai dama APC ba wai ba su da mutane ba ne. Rigimar cikin gida ne ita ce matsala. Amma yanzu ga shugaban kasa ya sa mana ido, ga gwamna Abba, ga Ganduje, ga Murtala Sule Garo, ga Barau Jibrin, ga Malam Ibrahim Shekarau, ga Kawu Sumaila, ga Rufai Hanga, ga 'yan majalisunmu 'yan takara da 'yan tsofaffin 'yan majalisunmu na tarayya da na jiha, dukkan su gaba ɗaya suna nan. Wai ka ce za ka kada mu a Kano? Wallahi ai sun ce ba mu da amfani, yanzu za su gane amfaninmu. Kuma ina jaddadawa cewa a wannan zaɓen za mu koya musu hankali da ba za su taɓa manta ba a rayuwarsu. To balantana ma wai ka zo wai Kiru da Bebeji. Wane mutum?
Wane
Wane kai? Ka zo mu buga. Mu ba ma tsokanan fada.
Na sha faɗa, ba ma tsokanan faɗa. In ka ga na motsa, to an taɓa ni. In ka ga na motsa, to an taɓa ni. Ni dai kuma na san wani abu. In dai a siyasa ne, in ka taɓa ni, wallahi, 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 tallahi sai na rama. Duk wanda suke taɓa mu, mun fara ramawa. Sauran da ba a taɓa su ba su jira muna nan zuwa.
Honorable Abdulmuminu Jibrin Kofa kenan, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji. Gefe guda, Malam Nura Hassan Ungogo, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah, ya ce alfarma Annabi da Alƙur'ani, zaɓen shekarar 2027 sunan Bola Ahmed Tinubu da Abba Kabir Yusuf, tsohon gwamna da tsohon shugaban ƙasa, domin a cewarsa ya ce insha Allahu sai sun riga rana faɗuwa.
Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai na yi zaɓe a Najeriya, da hope da ƙarfi na nake gawa ma Nazir, in dai na zaɓe sunan Tinubu, sunan Bola Tinubu, tsohon shugaban ƙasa, ta tsayin shugaban ƙasa a Najeriya. Wannan shine magana, ba wanda ya ce kai. Ya ku jama'a, ku zo mu zauna mu wa ƙasan mu addu'a, sadakatin jariya, kan mu nemi kwandila daga wajen ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa. Albarkar Annabi, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan girman Allah, dan buwayarsa da girman zatinsa, Allah sai ya kuke ta wa'annan mutanen. Ana cikin wannan yanayin, amma su kokawa gwamnatin tarayya su ce ba su yadda a zo a ci gaba da zaɓen Tinubu ba. Dole sai Tinubu ya san haƙƙin ɗan ƙasa. Ɗan Najeriya, ku fito mai aiki, kurku daga ta wannan malaman. Haske ne ya tinkare mu, alkhairi ne yake tinkarar Najeriya kuma da nasara. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai na yi zaɓe a Najeriya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai na yi zaɓe a Najeriya, da hope da ƙarfi na nake gawa ma Nazir, in dai na zaɓe sunan Tinubu, sunan Bola Tinubu, tsohon shugaban ƙasa, ta tsayin shugaban ƙasa a Najeriya. Wannan shine magana. Wannan abin da ɓacin rai mau kwana kana sunan musulmi nan kuma wa'yan sun je sun sai da kukuna fanko. Wallahi ba kiristan da ne wannan abin da wa'annan mutanen suka yi, ko ba fa wannan shine faro ba.
Malam Nura Hassan Ungwaggo kenan, ɗan jam'iyyar NDC Kwankwasiya a faɗin jihar Kano, kuma mai lakabin tsage gaskiya ko mai ɗacinta. Gefe guda, mu koma yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, inda aka jiyo al'umma na kiranyen ɗan majalisar na tarayya Honorable Hassan Shehu Husaini, a cewar ɗan gwagwarmaya Honorable CDM Kabir.
Iyalansa da kansa yake wakilta ai. Tudun Wada ce kaɗai Nasarawa? Nasarawa ta Kudu fa laifi muka yi masa? Titin da ya shiga Tishawa, in aka yi mana titi ba a taimake mu ba. Wanda yan katako ya gabas, in aka mana titi ba a taimake mu ba. Yan dodo an kai mana titi ba a taimake su ba. Duk ba Nasarawa ba ce ba? Ai Nasarawa ta Arewa yake wakilta, amma ban da Nasarawa ta Kudu. Nasarawa ta Kudu ba san an yi dan majalisa a Nasarawa ba.
Amma kamar Nasarawan nan fa, kukan da suke ta yi dai shine yaya za a samu wanda zai aiki, kuma an samu wanda zai aiki ya kai kuduri cikin majalisa.
Yana wa kansa aiki, yana wa kansa aiki Bari in gaya maka, ba wa matasa mashin, babura, ai ba ci gaba bane.
har mashina.
Ai ba wa matasa mashina ba ci gaba ne, ai kuskure ne yan majalisa mu suke yi. Da ka ɗau mashin ka ba matashi mashin, gara ka koya masa hanyar neman mashin ɗin.
Misali, wa'annan matasan da Nasarawa, ba kana ji dukkanin ranar Juma'a shi dan majalisar nan iya dawowa ya zauna da su, sannan kuma ya ba su ofa ta aiki ba?
Ina ofis ɗinsa yake a Nasarawa? Gaya min ofis ɗinsa inda yake, ai kai ɗan jarida ne.
Wai wannan wajen cikin GRA akwai ofis ɗinsa wanda daren Juma'a ake gani.
GRA unguwa ce ta masu kuɗi ko unguwa talakawa ce? Ai idan za ka yi ofis cikin talakawa za ka zo ka yi ofis, domin su suka san wahalar ka, kai ka san wahalar su. Ka ji cikin masu kuɗi na Nasarawa da wani ma ya biyo kama shi a ce ɓarawo ne.
To amma ba duk ba Nasarawa bace ba, misali cikin GRN da waye duka.
To shi kenan, ka je, ai yana da kyau sai koma Aso Rock Villa, je buɗe ofishin sa Villa, ya fi Nasara sauƙi. Ai kowa izo i burga da mashin. Kuma sannan muna kira ga mutanenmu talakawa na ƙasa ƙasa su buɗe idonsu. Mutanen nan za su zo da jakar kuɗi, idan sun ba ku ku karɓa. Amma fa wayo ya san naki. Shekara ta 40 ina neman kuɗi, yin fota ne ni, bana neman riga gurin ɗan siyasa, bana neman tuwa gurin ɗan siyasa. Baka isa ka sani a falo kai mun ƙarya ba, duk girman ka a siyasa. In kai mun, wallahi zan kokkoda ma tafi in juya in tafiya ta, ko ba inda zaka da ni. To ba zan zo, babu ran da zan zo gurin ka in ba gwamna kai fa, dan kai dan majalisa fa, in ka shekara 4 a ƙasa ka da almajiri, ka da su bidan.
Shekara 4.
Ga su nan muna ganin su, wani ma ka ga rigar wuyan sa wallahi ran tsara kai haya akai da shi. Ai yanzu sai hukunci ya koma hannun talakawa, ruwan su ne sai da ai musu wayo, a sake musu ke da ba ruwa, su sake zaɓa, sai tafi shekara 3, shekara 3 da rabi, sake ɗauko daga kuɗi, zai sake raina musu wayo, ruwan su ne. Ana gama ni da gurin tallar ɗan takara ba, ko ni ba na tallar ɗan takara, ni ɗan gwagwarmaya ne. Ina wayar da mutanenmu ne su fito su yi zaɓe, kada su yi fushi, kuma idan suka zaɓa su kasa, su tsare, su raka. Ka fito ka yi tawassali da aikin da kai wa al'umma. Idan al'umma suka ce Allah san barka, ka wuce. Idan ka karɓi sakamakon ka a hannun hagu, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan gwagwarmaya Alhaji CDM Kabir kenan, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin Ɗin shugaban sashin siyasar Mubarak Awwal Unguwa Uku da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.